Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan kuma mai magana da yawun matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh wato Sheikh Aminu Under 17, ya fito ya yi tsokaci mai matuƙar muhimmanci a kan ƙadiyyar da ta faru ga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, wanda malaman Izala suka kai shi ƙara wajen hukumar DSS, har ta kai ga hukumar DSS suka yi abin da suka yi, aka fito aka nuna hotunansa, hotonsa, aka nuna bidiyonsa ba riga a jiki. Baya ga haka, Sheikh Aminu Under 17 ya aika saƙo zuwa ga hukumar DSS akan abin da suka faru wanda bai dace ba, sannan kuma ya yi gargaɗi da jan hankali da jan kunne ga Naziru Sarkin Waƙa akan maganganun da ya fito ya faɗa ga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani na rashin adalci wanda ya yi. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan cikakken karatu da bayanai daga bakin Sheikh Aminu Under 17 da ya yi don tabbatar da gaskiya da zaman lafiya akan abin da ya faru da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bai fito ko? Ya fara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 19 ga watan 11, shine watan Zulqa'ada, a hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yau muna shekara 1444, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 6 shekara 2023 miladiyan haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam. ‘Yan uwa musulmi, ɗan wani tsokaci ne da muke so za mu yi bisa wato abubuwa da suke ta faruwa, khususan ma'ana especially wato ga ɗan uwa wato shine Sheikh Abdul Fathi Al-Thani At-Tijani. Zan wajahar da abubuwa ɗin bisa ɓangarori muhimmai kaman guda uku. Fuska na farko kai tsaye zuwa ga shi Sheikh Malam Abdul Fathi. Fuska na biyu zuwa ga jami'an tsaro musamman DSS. Fuska na uku zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa. Na farko zan fara ga shi Sheikh Abdul Fathi, duk da maluma suna ta maganganu a kai bisa abin da ya faru. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai tsarki cikin Suratul Ankabut, kusan farkon sura, Allah yana cewa: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah madaukakin sarki yana cewa idan musulmi mumini ya ce yayi imani da Allah, to fa cewa yayi imani da Allah dole akwai abubuwa da za su biyo bayan wannan kalma na cewa yayi imani da Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan abubuwan kuma su ne waɗanda Allah yake kiransu jarabawa. Jarabawan nan an yi wa waɗanda suka fi kowa daraja, an wa wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina misali, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya je gidan yari, zaluntarsa aka yi, amma a ƙarshe me ya biyo baya? Nasara ne biyo baya. Bayan wannan akwai annabawa da yawa da Allah ya jarabce su, kamar sa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya yi wa'azi, ya yi da'awa har tsawon shekara 950. Nan ma a cikin Suratul Ankabut Ƙur'ani ya gaya mana abin da ya faru da shi. Kuma Allah ya gaya wa duniya cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan, sai Allah ya ce wa hum zalimun. A cikin suratul Nuhin Qur'ani ya gaya mana duk gwagwarmayar da ya faru da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To a nan idan da akwai wani wanda zai tsira, to ina ganin annabawan Allah ne daga cikin jarabawa. Idan da wanda zai tsira cikin bayin Allah, ina ganin shugaban annabawa da manzanni ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dan ka gane cewa jarabawan wata ɗaukaka ce da daraja da matsayi da ƙarin kusatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sheikh Malam Abul Fatihi, abin da ya faru da shi jarabawa ne, kuma daraja ce, kuma ɗaukaka ne. Saboda akan abin da abin ya fare shi shine mahanga, shine abin da za a kalla. Shehu Abul Fatihi kowa ya sani mutum ne wanda yake tsayuwa tsayin daka don ya kare ƙima da daraja tafiyayyen halittun Allah duka gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da addini ma gaba ɗaya, da kuma wato bayin Allah salihai waɗanda suka yi dakon addinin lungu-lungu, saƙo-saƙo, suka kai addinin nan. So da haka akwai hadisi da zan yi shimfiɗa da shi akan wannan aya, shine hadisin da yake cewa ashaddun nasi bala'an, sai ce al'anbiya. Waɗanda suka fi kowa shan jarabawa da wahalhalu da matsaloli annabawa ne. Haka hadisi ya ce. Sannan hadisin kuma ya sake cewa thummal ulama, sannan malamai. Bayan nan sai ce fal amsal, sai kuma waɗanda suke bin gurbin malaman. Amma waɗanda suka fi kowa shan wahala annabawa, sai malamai, sai kuma waɗanda suke bin turbar malamai ɗin. Su ne suka fi kowa shan wahala. Muka duba rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk akan irin haka, ya koki a musu rauni, a kashe, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, duk a haka rayuwar ta tafi cikin jarabawa. To don haka ɗan uwa Sheikh Malam Abdul Fati, wani abu da ya faru da kai, kar ka yi gezau bisa abin da kake yi, kuma kar ka yi baya. Ka ɗauka wannan abin da ya faru da kai an ƙara maka ƙaimi ne, an ƙara maka himma ne, kamar mota ce, wato tana gudu tana zafi, mai na ƙarewa, ana shiga gidan mai kuma ana ƙara shan mai, mota tana ƙara gudu. Ka ɗauki wannan a haka, kuma ka ci gaba da abin da kake yi na da'awa da kira da kare martabar Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin uslub ɗin da ka ɗauka, lallai wannan uslub ne ka samu tarbiyya irin tarbiyya wacce ake buƙatan dukkan musulmi inda ya amsa sunan shi musulmi, dukkan mumini inda ya amsa sunan shi mumini, to ɗauki irin wannan turba da ka ɗauka. Wasu za su ce Sheikh Abdul Fatih yana zafi, amma rashin sani kaza take kwana kan dami. Yanzu misali, cikin kalaman da waɗansu suke ganin, hatta wasu ‘'yan uwa suna ganin kamar waɗannan kalaman ya kamata Sheikh Abdul Fatih ya sassauta. Misali kamar da ya ce Jafarun banza, Albanin banza. To ni a nan abin da nake son masu ganin cewa wannan kalma ta ce waɗannan malamai banza kamar kuskure ne, to ina ganin ba su san abin da wato ya koro shi Sheikh Abdul Fatih ba ne. Amma da sun san abin da ya koro shi, wannan kalmar da ya gaya wa waɗannan da suke da'awan malinta ba za a ce ya zafafa ba. Na farko, Sheikh Abdul Fatih ya ce in ana maganan manzan Allah, Jafarun banza, idan ana maganan manzan Allah, Albanin banza, ma'anan wannan kalmar tashi abin da yake nufi shine idan ana maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to kar a kawo wani a ce za a yi kafaɗa da kafaɗa da shi da Annabi. Kowa ƙasa yake tafiya, ƙasan ma can ƙasa. Matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma, Sheikh Abdul Fatih ya bibiyi karatuttukan waɗannan mutanen da ya ce musu banza. Misali mu ɗauki kamar shi Ja'far. Daga cikin abin da yake hassala wanda manzon Allah ya zama jininsa, ya zama ruwan jikinsa, ya zama ɓargon jikinsa, ya zama jinsa, ya zama ganinsa, ya zama motsinsa, ya zama komai nashi. Daga cikin abin da yake hassala wanda manzon Allah ya zama irin haka a jikinsa, na farko a karatuttukan waɗannan mutane idan ka bibiya za ka ji yadda suke cin karansu ba babbaka, suke cin hantan kajiwa darajojin manzon Allah. Misali, na ji karatun Jafar da ya kawo ayar nan da Allah yake cewa qul la amliku lakum naf'an wala darra, da ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul la amliku lakum darran wala rashda. Sai kawo wannan ayar shi Jafar Mahmud Kano sai ce annabi ba shi da wani amfani. Idan ka ɗauki tafsirin wannan aya, Imam Suyuɗi cikin Hashiyatu Sawi ya ce duk wanda ya ɗauki wannan aya a doranta bai gano ma'anarta bai ya ɗauki annabi ba shi da amfani, to ya yi ridda. To wannan matakin farko ne cewa annabi ba shi da amfani. Ga mutumin da annabi ya zama a jikinsa yadda na faɗa ɗazu, to ina ganin dan ka faɗi irin wannan kalma wa wanda ya gaya wa manzon Allah irin haka, ina ganin baka gaya masa komai ba. Wanda mu a fahimtar mu ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi Ja'far ɗin, ai mutanensa ba za ka ce musu Ja'far ba shi da amfani su yadda ba, ya mutu, amma ka fito ka ce Ja'far ba shi da amfani, bai amfanar ba, wallahi ba za su yadda ba. Akwai hadisi wanda ma'aiki yake cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, wanda ya fi alkhairi cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. Manzon Allah ya faɗi wannan. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa sallallahu ilman nafi'a wa ta'awwadhu min ilmin la yanfa. Ku roki Allah ya ba ku ilimi mai amfanarwa. Akwai ilimi mai amfani, Akwai mutum mai amfanarwa, haka hadisan nan guda biyu suka gaya mana. To ilimin nan daga wa yake zuwa? Daga ma'aiki ne, alaihi salatu wassalam. Sannan idan har ma'aiki zai ce wanda ya fi amfanar da mutane shine wanda iliminsa yake amfanar da mutane, shine khairun nas man yanfa'un nas, wanda yake alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane, ko da dukiya, ko da ilimi, ko da alfarma. In dai zaka amfanar da mutane, to kai ne mafi alkhairi a cikin mutane idan kana amfanar da su suna amfanuwa da kai. To tambaya a nan ƴan uwa musulmi, manzon Allah ya faɗi wannan ya ce khairun nas man yanfa'un nas, wanda ya fi alkhairi a cikin mutane wanda ya fi amfanar da mutane. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kuma duk duniya ba mutane kawai ba, da aljanu, da mala'iku, da ƙwari, da dabbobi, da duwatsu, in dai ka cire Allah, to kowace halitta ta amfanu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowace halitta, saboda ma'anar ayar nan da take cikin suratul Furqan da Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin. Shi manzon Allah amfanuwarsa ba lil alami ba ne, ba lil alamaini ba ne, lil alamin ne. Ƙwari sun amfanu da shi, tsuntsaye sun amfanu da shi, dabbobi sun amfanu da shi, barantana mu jinsin da ya fito a cikinmu. Mala'iku sun amfanu da shi, aljanu sun amfanu da shi, amma a samu wani ya fito ya ce annabi ba shi da amfani saboda bai gane wancan ma'anar ayar ba. Wannan dole ya hassalar da irin su Sheikh Abul Fatihi su ce Jafarun banza, saboda ga yadda ya ɗauki manzon Allah. Ta wajen ƙadarin annabi, wa yake maganan Ja'far? Ai ba maganan a ce Ja'far ya fi annabi ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, kashin dokin manzon Allah, kashin jakin manzon Allah, kashin alfadarin manzon Allah da fitsarin waɗannan dabbobi, idan ba su fi Ja'far daraja a wajen annabi, a wajen Allah ba, kar Allah ya tashe ni a nan. Wallahi sun fi shi daraja, sun fi Albani daraja, wallahi sun fi su daraja. A daina ma cewa wai magana ana maganar annabi a kawo Ja'far kusa, wa yake wannan magana? Wa yake maganan a kawo Albani nan nan, Albani nan nan Zariya, wa yake kawo maganarsa? Wa'annan abubuwan da wa'annan malamai suka yi su suka hassala. Sheikh Abdul Fatihi suka hassala duk mai jin annabi a jikinsa a ransa. In kana bibiyan karatuttukansu, yanzu misali mun ce ya ce annabi ba shi da amfani sallallahu alaihi wa sallam, saboda qul la amliku lakum naf'an. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi. Jafar ya faɗi wannan magana alaihi salatu wassalam. Akwai abubuwa irin waɗannan da yawa da zai sa Abul Fatihi dan ya faɗi wannan magana, in ana maganan darajar manzon Allah, to wa yake maganan wani ne? Alaihi salatu wassalam. Matakin farko. Mataki na biyu, yanda suke nuna annabin bai kai ba alaihi salatu wassalam, dole irin waɗannan kalmomin su fito a bakin su kuma waɗanda suke ganin annabin ya kai su ce musu banza ko su ce musu wofi. Ta wannan dalili kenan. Saboda haka ga waɗanda ba su san yadda dagar take fitowa ba, suke ganin kamar Sheikh Malam Abul Fatihi yayi zafi, ni a wajena sanyi ma yayi. Ni a wajena a yadda suke yi mana, suke yi wa annabi, suke wa shehunanmu, wallahi ina ganin kankara yayi, bai yi lullum ba, bai yi zafi ba, balle ya tafasa. Har yanzu yana nan a curin kankara ne. Ranar da ko aka sake aka sa kankaran nan, ma'ana Sheikh Abul Fatihi a tukunya aka ɗora akan muruhu, ya fara lullum, ya fara zafi, ya tafasa, to abin fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Don haka ga masu ganin cewa Sheikh Malam Abdul Fatihi Wannan kalmomin da ya faɗa kaman yayi izgili ko yayi zagi ko yayi wani abu, maganan manzon Allah ake yi, da kuma maganan yanda ake neman a kai annabin ƙasa alaihi salatu wassalam. Shi kuma yana son ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kariya. So da haka wannan ga shi Sheikh Abdul Fatih ya ƙara ƙaimi insha Allahu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wata daraja ce, wata daraja ce a gare shi, ga kuma duk waɗanda suka bi uslub irin nashi na ba wa manzon Allah kariya da ba wa hadisai da ayoyin Alƙur'ani da fahimtar magabata kariya, ya ci gaba da wannan al'amari ko da ku za a ce an kama shi, an kai gidan yari, ƙarshe an kashe shi, wannan ba wani abu ne wanda yake farau ba, balle kuma hakan ma ba zai faru ba. Allah zai bashi kariya cikin wiƙayarsa da ismarsa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu, ga waɗanda suke ganin kaman yayi zafi, ya kamata in kaga abu yayi zafi ka duba kaga daga ina zafin yake faruwa. Daga ina zafin yake faruwa. Ba haka kawai mutum ya ce, a Sheikh Abdul Fatih yayi zafi yayi kaza. Haba jama'a, haba masu comments, haba masu ƙorafi. Tunda aƙida irin ta su Ja'far da Albani ta bayyana da sunan ƙungiya na Izala, yau shekara 40 ake zagin iyayenmu, ake zagin malamanmu, ake zagin shehunanmu, ake ƙasƙanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ake wato muzanta abin da muka yadda cewa addini ne, shine ɗariƙa da muka riƙe, muka yarda duk abin da muke a ɗariƙan nan ibada ne, addini ne, za mu je wajen Allah da shi. A zagi ɗariƙar da muka yarda addini ce, ibada ce, a zagi jagororinta, a zagi malamanmu, a zage mu mu mabiya, misali, a zagi iyayenmu. To yanzu misali, idan ka ce Jafar banza, Albani banza, shi kuma Jafar ya ce mu kafirai, ya ce mana mushrikai, ya ce mana ‘yan bid'a, ka ɗauki wannan kalma ka sa ta a ma'auni. Shin kalmar da aka ce wa musulmi kafiri, mushriki, ɗan bid'a, da wanda ya ce maka kafiri, mushriki, ɗan bid'a, kai kuma ka ce masa banza, a sa waɗannan kalmomin a ma'auni, wacce ce tafi muni? A gaya maka, a gaya wa iyayenka, a gaya wa shehunanka, a gaya wa abin da kai believe da shi cewa addini ne. Ba zagin da ya wuce musulmi a ce mai kafiri, ba zagin da ya wuce musulmi muwahhid mai kadaita Allah a ce mai mushriki, ba zagin da ya wuce kai Ahlus sunna kana kwatanta bin sunnar ma'aiki a ce ma dan bid'a. Duk sun gaya mana. Istighfari da salati da maulidi da menene da muke yi, a zagi abin. Amma kuma wanda ya yi waɗannan abubuwan gaba ɗaya, an gaya mishi abin da bai kai kan kiyashi ba, an ce wai ya yi zagi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah ya kiyashe mu, Allah ya nuna mana abin da yake shine daidai, ya ba mu ikon kuma bin abin da yake shine daidai. Don haka idan kana tafiya sai wani ya zo da sanda ko rodi na ƙarfe, sai buga maka a kanka, sai kanka ya fashi. Da Allah sai ka fusata, da Allah da ka ji zafin nan, yaranka zai yi murna ko zai fushi, zai hasala. Lokacin da aka buga maka ƙarfen nan, zuciyarka da ranka duk za su ɓaci, ka hasala, ka jiyo da ƙarfi ko? To abin da ake mana kenan, abin da aka yi kenan, su Jafar sun buga mana ƙarfe ne. Abul Fatihi sai ji zafin, sai jiyo, sai aka ce dan me zai jiyo?
Kalaman da ya bisa fushi saboda buga masa ƙarfen nan da aka yi kansa ya fashe yake jini, sai wani kuma ya ce wai shine ba shi da gaskiya. Dan Allah, masu maganan nan suna adalci? Ba su adalci. To wannan ɓangaren abin da ya shafi Sheikh Malam Abdul Fatih kenan. Saboda haka wannan gwagwarmaya da kake yi, ka ci gaba, daraja ce. Kuma damun ba zai yiwu a ce kawai sai dai a ta samun masoya suna jin daɗi suna murna, ba maƙiya ba irin haka ba. Ai ba zai yiwu ba ai. A'a, ba zai yiwu ba. Dole kamar yadda na faɗa, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka yarda zaka ba wa annabi kariya, duk da daman Allah ke kare annabi, amma dai tasiloli ko misali mun ga Zaid ibn Haritha a Da'ifa yanda yake kare ma'aiki alaihi salatu wassalam, tare da cewa kuma ba wanda yake ba wa ma'aiki kariya irin Allah. Amma dai in wani ya ba wa annabi kariya, to umarnin Allah ne, Allah ne ya sa shi ya ba wa annabi kariya, ko da firici, ko da jiki, ko da dukiya, ko da mulki, ko da alfarma. Duk wanda annabi yake jikinsa to zai ba wa annabi kariya gwargwadon damar da yake da shi. Don haka Sheikh Abdul Fatihi, Allah ya saka maka da alkhairi, muka ci gaba da irin wannan da'awa da kake yi, muna tare da kai 100% da sauran masoya manzon Allah. Duk masoyin annabi sallallahu alaihi wa sallam haƙiƙi ba majazi ba, to yana tare da kai bisa wannan abin da ya faru. So da haka wannan shine a kira da kuma zakkararwa da zaburarwa da ƙara maka ƙaimi bisa wannan abu da kake yi. Sai na biyu shine, wato fuska na biyu shine zuwa kai tsaye ga su jami'an tsaro, musamman kamar su DSS. A matsayin yadda kuke jagorori, ya kamata idan za ku yi bincike, to ku yi bincike bisa abin da ko kun fito da natijar ya ma wasu daɗi bai ma wasu daɗi ba, ku dai kun riga kun kuɓuta bisa aikinku. Misali, na ji hirar da shi Sheikh Abdul Fatih ya yi maganan cewa da shi da DSS da suka zauna sun ce wannan abin duk da suka ɗauka, abin da suka mushi wato secret ne, ba wai za su yaɗa shi ba ne. Amma abin da ya ba mu al'ajabi, ya ba mu mamaki, sai kuma gashi DSS ɗin sun fito da abin sun yaɗa shi. Kamar yadda sauran malamai suka yi magana cewa ba fitowa da Sheikh Abdul Fatih ya ce a yi haƙuri shi ne ya dame mu ba, ba shi ba ne ya dame mu. Amma yanayin yanda mutum mai ƙima, mai daraja, mai da'awa, malami aka sa shi ya cire kayansa a irin wannan yanayin shine abin da ya dame mu. To a nan kira ga su DSS, ni a nawa ya kamata a daidai wannan abin da kuka yi ku ba shi haƙuri. Tunda kaman kun ƙulla alƙawari ne tsakanin ku da shi, cewa ba za ku fito da wannan abin ba a yanayin yadda kuka ɗauke shi, kuma sai kuka fito da abin. Kenan kun karya alƙawarin da kuka yi tsakanin ku da shi, kuma alƙawari da kuka ɗauka tsakanin ku da shi Allah yana tsakani. Allah shine shahidi. To wannan yana da kyau ta ɓangarori guda biyu, ku kira shi, ku ba shi haƙuri, sannan ku shiga social media ku ba da haƙurin bisa wannan abin da ya faru. Idan ba haka ba, to Allah ba zai bar ku ba, saboda kun warware alƙawari. Shi Allah bai bacci, tabaraka wa ta'ala. Kuma koda mu ba mu ɗaga hannu mun ce Allah waɗannan ko wasu shashi daga cikin DSS, dan ba duka ba, wasu shashi daga cikin DSS ga abin da suka yi wa bawanka Sheikh Abdul Fatihi, a zawuyoyinmu ba mu ɗaga hannu mun ce Allah ka saka mana ba. To shi fa Allah yana cewa inna Allaha la yumliyanna lil kafiri Ala kufrihi wala yumliyanna lidh-dhalimi lidhulmihi. Allah tabaraka wa ta'ala yana jinkiri wa kafiri bisa kafircin shi, ya kauda kai ya ƙyale, amma fa azzalimi Allah bai jinkirta masa. Barantana ma kuma dole wasu cikin ƴan uwa za su ɗaga hannu su ce zaluntan nan da aka yi, Allah tabaraka wa ta'ala ka bi mana kadi, Allah ka saka mana. To gudun kar wani abu ya faru cewa Allah ka sakanka mana ya same ku, to yana da kyau ku kira shi, ku ba shi haƙuri, ku fito social media ku ce kun yi kuskure. Sheikh Malam Abdul Fatih, ka yi haƙuri bisa alƙawarin da muka ɗauka mu da kai cewa ba za mu fito da abin nan ba, muka fito da shi, mun ci amanarka. Saboda haka ka yi haƙuri, ku fito social media duk duniya ta gani. To wannan za ku wanke kanku a wajenmu. Wannan shine kira ga wasu su DSS. DSS, har yanzu kiranmu gare ku shine, Abul Fatihi ni a hangena a ganina ya taimaka muku nema wajen aikinku. SS, DSS suna neman masu laifi, criminals, musamman 'yan ta'adda. Wa'annan mutanen Sheikh Abul Fatihi a wayansa ya kunna musu, suna ikirarin sa bama-bamai, suna ikirarin ɗaukan bindigu, suna ikirarin kisa, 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 kisa. Har wasu ma daga cikinsu suna ikirarin za su je su yi alliance, su yi joining da wasu ƙungiya na ta'addanci na ƙasashen waje. Ga videos ɗin duka a hannu. Kuma DSS tana neman 'yan ta'adda. Ni a nawa a ganina ya kamata DSS ma ta ɗauki Sheikh Abul Fatih ya zama informer, ya zama cikin ma'aikatanta amma informer da zai dinga bata irin wannan sirri, yana taimaka mata wajen aikinta, ba ta tozarta shi ba. Sai dai idan DSS ba aikin za ta yi na kama 'yan ta'adda ba, amma in aiki za ta yi na kama 'yan ta'adda, to ya kamata Sheikh Abul Fatih Athani Attijani ya zama informer, ya zama mai bata irin waɗannan videos ɗin, ya taimaka mata wajen zaƙulo masu sa bama-bamai, masu harbe mutane, masu kashe mutane, wanda a furucinsu suke faɗi. A furucinsu suke faɗi, ba wani ya faɗa musu ba. Dan Sheikh Abul Fatih bai faɗa sai ya kunna ga abin da wani, kuma DSS ya kunna muku, kuma kun gani, to na action kuka ɗauka. Amma a ƙarshe mutumin da ya zo zaka kana aiki ne, sai ya ce bari in taimaka maka wajen aikinka. Misali zaka sha wahala a aikin kashi 10, sai ya taimaka maka sai ka sha wahala kashi 6 ko kashi 5 ko kashi 4. Wannan ya zama masoyinka, ya zama kuma ya zama yana tare da kai a kowane lokaci don ka dinga samun sauƙi wajen aikin nan naka da kake yi. To wannan kiran da nake yi kai tsaye zuwa ga DSS, ya kamata ku ba wa Shehu Abul Fatihi Athani Attijani Bauchi haƙuri, sannan ku jawo shi jikinku ya zama ɗaya daga cikin informers ɗinku, in dai fa aikin za ku dinga yi tsakani da Allah, ya zama yana ba ku liket na wasu abubuwa da yake samu ta yi ku ba ku samu ba. In ya ba ku, ku yi bincike, ku duba ku ga abin da ya ba ku nan hakan ne ko ba haka ba. Wannan shine kiranmu ga wannan hukuma da ake kiranta DSS, ta ba da haƙuri tsakaninta ita da Abul Fatihi, ta ba da haƙuri wa masoyan Sheikh Abul Fatihi, ta ba da haƙuri wa 'yan ɗariƙa na sufaye, musamman Tijjaniya, mu 'yan faila Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ta ɓangaren wannan globalization ɗin shine social media. In mun gani za mu sauka Kuma mu ci gaba da yin addu'a da fatan alkhairi ga jami'an tsaro. Kowa ya sani mu muke addu'a wa ƙasa da jami'an tsaro akan a zauna lafiya, a kawo ƙarshen ta'addanci, kuma amma ya zama abin kuma mu za a dawo kanmu bisa kuma abin da muka nuna hujja ƙarara gashi wanda taimaka maku aka yi bisa aikinku. To idan kuka yi haka, insha Allahu za ku ƙara wanke kanku bisa duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da abin ya sosa masa rai bai ji daɗin al'amarin abin da ya faru ba. Wannan shine kira na biyu. Daman fuskoki uku ne. Fuska na farko zuwa ga Sheikh bisa abin da ya sa ya yi abin da ya yi kuma zai ci gaba da abin da yake yi ɗin. Kira na biyu zuwa ga su DSS bisa wannan brief jawabi da na yi a kansu. Na uku zuwa ga wani wanda ya yi shigogo cikin lamarin da ba nashi ba, shine wato Naziru ake cewa ko sarkin waƙa. So da yawa wani lokaci Naziru sarkin waƙa yana da'awan karatu, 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 karatu. Na'am, idan ka yi makarantar dare misali, ko ka yi islamiyya misali, ɗan aji ɗaya, aji biyu, ba wannan ne kuma zai sa ka fito ka dinga cewa ka zama malami, ka zama malami, so that duk waɗannan malaman da suke ba da kariya wa ma'aiki da waliyai da addini su ba karatu suka yi ba, kai ne kai karatu. Wani karatu kai, Naziru sarkin waƙa? Meye matsayarka a karatu daga ƙur'ani, tafsiri, hadisi, arabiya, luga, balaga? Ina son in sani. Dan so da yawa wani lokaci za ka yi rawani ka dinga da'awan a zo a zauna akan waƙa, a zo a zauna akan waƙa, ka yi karatu, ka yi karatu. Mai karatu yana faɗan ya yi karatu, ba gani ake ba? Yanzu in kana da karatu sai ka fito ka ce kana da karatu, Naziru? Ai ya kamata in dai kana da karatu, yanda ka hau social media ka ce kana da karatun, ya kamata karatun ya nuna kai shi ne. Misali, sai ka zo ka zauna ka ce bari in yi musaffa ni kaɗai, bari in ɗauko daga suratul Ahqaf in kawo nasi da ka ko a karance, mu bi karatun ƙira'ar kawai, mu aje tafsirin. In ka kawo izu 10 wannan sati, wani sati sai ka ɗauko ɗayan izu 10, da haka da haka kwana 6 mu ji ka sauke ƙur'ani. Ko ka buɗe ƙur'anin ka dinga karantawa mu ji. Mu mu ce kana da karatun, ba kai ka ce kana da karatu ba. Idan muka gama wajen karatu, misali, ka iya ƙira'a ko ƙa'idodi duka na karatu, ka ba wa kowane harafi hakkinsa da ake buƙatan ka bashi. Sai kuma mu dawo mu graduating ɗinka nan ma wajen tafsiri, tunda ka yi da'awan kai ma mai karatu ne. To karatu kuma kaga ka haɗa kowane fanni, ka zama ta fannin kenan. To sai mu ji tunda ka fara daga izu 10, sai mu ji ga majabaki ya ja maka daga suratul Ahqaf ɗin nan da ka fara ƙira'anta ka gama 20, 30, 40, 50 a ƙira'a ka gama, sai mu dawo a tafsiri. Nan ma ka ga mu koma ɓangaren abin da ya shafi asbabun nuzul ko da tawarikh bisa aya da wayannan ƙa'idodin. Mun gama sai mu shigo hadisi, diraya, ruwaya na hadisi. Tunda kai ka ce kana da karatu, to yana da kyau ka shigo social media ka nuna karatun, sai mu yi shaida. Amma dan ka faɗa a baki, mu ba za mu yadda kana da karatu ba, musamman irin waɗannan kalamai da kake yi na jahilci da rashin hankali. Domin waɗannan kalaman da kake yi akwai taɓuwa a kanka, akwai rashin tunani a tattare da kai, akwai ganganci, akwai kuma ƙin manzon Allah, akwai kuma ƙin waliyai, akwai kuma rashin kishin iyaye. Domin mahaifinka ɗan ɗariƙa ne, Wa'annan mutanen da shekara 40 suke taɓa iyayenka, don yanzu da kake neman ka ba su kariya, inda kana da hankali kai kanka a wajensu ɓatacce ne kai, saboda waƙa kake, su kuma ba su yadda da waƙa ba, ba su yadda da kiɗa ba. Wannan rawan da kake da 'yan mata a wajensu suna maka kallon dalun, suna maka kallon gabiyun, suna maka kallon jahilun, suna maka kallon ɓatacce, halakakke, halik. Wallahi kallon da suke maka kenan. Kuma koda yanzu sun yi comment sun goyi bayan ka bisa abin da ka faɗa wa Sheikh Abdul Fati ko ka gaya mana misali, wallahi billahi lazi duk abubuwan da kake samun kuɗi da shi kallon wannan dukiya suke haramun, abin da kake haramun. Kuma mahaifinka da ya mutu ya rasu, Allah ya ji kanshi, a ɗariƙa kafiri suke mai kallo. Ka taɓa ba wa mahaifinka kariya bisa kafirta shi da suka yi? Shi Shehu Abdul Fatih fa kare babanka yake yi, kare kakanka yake yi. Amma yau ka fito saboda ya taɓa ma gyara a baya bisa wani abu da kai na kuskure, shine yanzu bisa wannan gyaran to bari ka diran masa, ka kuma shiga sharaba shanu, ka shiga fannin da ba fanninka ba. To a hirɗinka, a hirɗinka, go back, move, move, ka koma bayan nan ba fanninka ba ne. Amma in kana son mu tabbatar fanninka ne, to do process. Abin da na faɗa a baya ka yi mu gani. Ya zama ka zo ka yi ƙira'a mun ji, ka yi tafsiri mun gani, ka ɗauko hadisi ka karanta, diraya da ruwayan hadisi ka karanta, ilmu diraya, ilmu ruwaya mu gani, ɓangaren Arabiya mu ji ka kwankwai, ɓangaren usulul fiqh mu ji ka kwankwai, ɓangaren abin da ya shafi luga, balaga mu ji ka kwankwai, mantiq mu ji ka kwankwai, kowane fanni mu ji ka ka iya. To ba sai ka faɗa ba, huta. Mu za mu gaya wa duniya Naziru sarkin waƙa shek ne, Naziru sarkin waƙa malami ne. Amma ba ka dinga fitowa da bakinka, in karatun ne a zo a zuba a ɓangaren waƙa. To tambayar da zan maka a nan ka ban amsa, da kake maganan cewa a zo a zuba, wai da suwa za ka zuba? Da mu ko kuma a'a da 'yan izala, wahabiyawa, salafawa, da su za a zo a zuba waƙa? Mu dai daman a wajen mu ai maganan waƙa in an yi ta bisa yanda shari'a ta tsara, mu daman ai kullum muna cewa ai su waɗanda kake shiga cikin sun kake ba su kariya su ci mutuncin annabi da waliyai da iyaye, su ne suke zagin waƙan ai. Ba mu za ka ce a zo a zauna ba, su za ka kira, tunda su suka ce ba kyau waƙan da kiɗan da rawan. Hanyar cin abincin naka ma sun ce ba kyau, banda kai tubani ne. Ya za a yi a ce mutanen da hanyar da kake cin abinci ma suna cewa ɓata ne, halaka ne, bid'a ne. Sun zage ka, sun zage hanyar da ka samu kuɗi, ka gina gida, ka sai mota, kake ƙabawa, kake tanƙaho, kake shan ƙamshi. Wa'annan mutanen kuma su ne za ka zo ka ce za ka ba su kariya. Sun zage ka, sun zage iyayenka, sun zage sana'anka, sun zage kuɗinka, sun zage hanyar da ka gina gida, ka sai mota da sauransu. Wasu ne za ka zo ka ce wai za ka wannan aka ba su kariya. To in ba kai ma kana son ka zama ɗan agwagwa ba irinsu da suka zama ‘'ya'yan agwagi, to ya kamata ka yi hattara. Fanninka, ka je ka yi waƙanka, ka nemi kuɗinka. Ko da ka ji sauran shehunai malamai suna maganan kai mawaƙi ne kaza da kaza, in dai a ɗariƙa ne ba suna nufin waƙan da kake yi ba kyau ba ne. A'a, suna nufin wannan gefen naka ka je ka tsaya ne. Amma masu sukan abin da kake yi, in kana neman istishhadi bisa wannan, to sai ka je ɓangaren su, sai ka tambaye su su wanda kake karewa ɗin, sai su baka amsa, ko kuma in muƙabala ko munazara za ka yi da su, to sai ka je ka neme su. Amma kana cewa a zo a zauna, kuma kalmar ka tana nufin mu, to mu mun ce ba kyau? A'a, kawai mu in kai kuskure, inda kai kuskure a waƙan kayi kuskure, inda kai daidai za mu ce kayi daidai.
Amma ba mu zo gaba ɗaya mun ce waƙa da kiɗa da rawa mu ba mu ce ba kyau. Su suka ce ba kyau, su iyayen gidan naka da kake karewa. Sai ka je ka tambaye su ko ku zauna ku yi muƙabalar da su, inda ka ce kai malami ne kai ma. So da haka ka tsaya a matsayinka na mai maula, ka tsaya a matsayinka na mai allazi wahidin wajen sarakuna da gwamnoni, ka ci ka sha a jikinsu, ka hau mota a jikinsu, ka gina gida a jikinsu, ka yi komai a jikinsu. Amma ɓangaren karatu da bawa annabi kariya, kar ka shiga wannan gefen. Izala da take zagin mu, yanda kake da'awa ka ce kai ahali ne, ma'ana kai ɗan ɗariƙar sufaye ne, ka taɓa fitowa a waƙanka ka gaya musu magana? Ai akwai mawaƙan da suke mayar musu da martani, ba akwai su nusu kunni ba a Kaduna, ba yana waƙa ya ba su kariya ba. Kai ka taɓa waƙa da aka ce ‘yan ɗariƙu kafirai har da babanka, ka taɓa waƙa ka kare? Baffa Hotoro da kake magana malami bai fi malami ba, ƙarya kake, malami ya fi malami. Don akwai ilimin da zai kai ka wuta, akwai ilimin da zai kai ka aljanna. Duk ilimin da zai sa ka rena annabi, na rantse da tsarkin mulkin Allah, idan ka je aljanna da shi kar Allah ya tashe ni anan. Wannan ilimin ba shi da amfani, jahilci ya fi shi. Jahili, balidi, murakkabi, mai san annabi, mai girmama annabi, ya fi malamin da ya haddace Qur'ani, ya san tafsiri, ya san Bukhari, Muslim, Abu Dawud, ya san kowane fanni na addini yake rena annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka abinda ya kamata ka yi da aka maka nasiha, tunda naga su Sheikh Burhanuddin sun fito sun yi maganganu bisa abin da ka yi, bisa wasu abubuwa, za ka faɗa rami ne suke kamo ka, suka sa maka igiya, da ka kama igiyan, maimakon ka yadda sai ka ɗauko wuƙa ko reza, sai kuma ka yanka igiyan. Quite alright, of course haka ne abin da ya faru. Su Sheikh Burhanuddin da sauran shehunan malamai suna tsamo ka ne daga halaka da zaka tafi. Kuma sai ka sake ɗaukar reza, sai ka yanke igiyan da aka tura maka kana cikin rami ana janyo ka. Domin karatun da kai na biyu shi ma na gani, da kake cewa ka ƙara faɗa kana kan bakanka, gwanda masu zuwa gidan mata suna shan giya da irin karatuttukan da su Sheikh Abdul Fatih suke yi, ayoyin Alƙur'ani, hadisan manzon Allah, ijma na magabata, su fito su ce ga illoli, ga illoli na waɗannan mutane, jama'a ku yi hattara, ga inda daidai yake. Kuma ka ce wannan mutanen da suke fito da abin da yake shi daidai suna ɗora mutane, ka ce gwanda mashayin giya, gwanda wanda ya je gidan giya, gwanda wanda ya je gidan mata da wannan karatu. Anya Naziru, hankalinka na jikinka? Anya lokacin da za ka yi maganan nan baka zuki wani abu ba? Anya lokacin da za ka yi wannan maganan ka san abin da kake yi kuwa? Anya lokacin da kake wannan ko akwai wani aljani ne da yake ɗan shiganka, ya ɗan bugi hankalinka, ka zama mutakhabbidi, ka zama mutakhabbit. Anya ya kamata fa a dubi wannan maganar da kai. Ya kamata a kai ka ɗaki sati biyu, wannan abin ya sauka a kanka tukunna, a kunna maka abin da ka faɗa ka san menene ka faɗa ba. Kowa ya bi karatuttukan da su shi Abdul Fati suna ba wa annabi kariya. Ka ce wai wannan abin da suke ɓata tarbiyya. Shi kuma mai ce wa iyayen annabi suna wuta, annabi ba zai yi ceto ba, annabi ba shi da amfani, shi kuma tarbiyya yake koyarwa. Wanda zai fito kuma ya ce wanda ya ce annabi ba shi da amfani, annabi kaza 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 kaza, shi kuma ka ce ɓata tarbiyya yake. Anya ko kai ne shugaban wahabiyawan ne yanzu aka naɗa ka ne shugaban salafawa? To Allah ya kiyashe mu. Wannan shi da abin da muke so mu yi magana akai duka, kuma wannan yana gudana ne bisa hadisin da yake cewa man ra'a minkum munkaran. So da haka abin da ka zo da shi, ka zo da abu wanda yake munkar. A DSS abin da suka zo da shi, sun zo da abu wanda yake munkar. Daman ita izala totally gaba ɗaya, sunanta ma gaba ɗaya a addini, sunan yadda da sunan da abin da sunan ya kunshe shi ma ridda ne. Kalmar izala, jama'atu izalatil bid'a wa Iqamatis Sunna, wannan sunan in dai mutum ya san ina sunan ya nufa, wallahi yarda da sunan da mutum a ce mishi wannan sunan riddadde ne, ridda ne.
Domin abin da ake nufi da abin da suke nufi, jama'a waɗanda suka zo, jama'a masu gusar da bid'a su tsayar da sunna. Wannan suna fa ba a ƙirƙire shi an same shi ba sai da aka ga sufaye suna yada addini, suna karantarwa, sai aka ce to a ƙirƙiro wannan sunan. Kenan sunan ya zo ne kai tsaye na nufin sufaye ne. Idan aka ce a kau da sufanci, to ka je ka duba littattafai da suka yi magana akan sufanci, hatta littattafai irin na su Ibn Taymiyyah, su Madarijus Salikin, ko misali gashi nan irin su Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ga sunan su Minhajus Sunna misali, ga su Shehu Usman Dan Fodiyo cikin Ihya'us Sunna, ga dictionary na Arabiya Qamus da yake magana akan maganar sufanci, da malaman tafsiri sun yi magana akan sufanci. Abinda ake nufi tasawuf shine tsarkin zuciya, gyara mutane, a haɗa su da Allah, wasu mutane masu bauta Allah. Aka gashi na a cikin kamus dictionary na Arabiya. Izala ta zo ne wai ta gusar da sufanci. Sufancin nan istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, girmama iyaye, mutunta su, son su, san annabi, girmama shi fiye da ganin girman kowa a halitta. Shine abin da ake kiran shi sufanci. In ka cire Allah, da yake shi Allah ba halitta ba ne, to duk wata halitta sufanci yana nuna maka tana ƙasan manzon Allah ne. To izala sai ta ce ta zo ta gusar da wannan. Kai baka dirfafe ta bisa wannan mummunan suna ba, bisa wannan munanan ayyuka ba, rugurguza ayoyin Alƙur'ani da hadisai da taharifi da tabdil da tagyir da ake wa ayoyi da hadisai, duk baka lura da wannan ba. Kawai shikenan Baffa Hotoron da kake magana, Baffa Hotoro, malami bai fi malami ba. To ai cewa malami bai fi malami ba, wannan maganar ba ya nuna maka cewa kai ba kama da karatu. Abin da kake faɗan cewa kai shek ne, shek ne, malami ne kake nunawa a fakaice, wannan yana nuna abin da kake faɗan ba haka ba ne, baka san ba menene kake magana akai ba. Dan haka nasihar mu da kai a nan gurin shine, fannin da ba fannin ka ba kar ka shiga. Wannan daga da gwagwarmaya, duk ranar da izala bata mai da takwabinta cikin gidan takwabin da ta zaro ba, to mu ma ba za mu mai da namu ba. Duk lokacin da izala ta ɗaga tsinke za mu ɗaga mata kara, duk lokacin da ta ɗaga kara za mu ɗaga mata gora, duk lokacin da ta ɗaga gora za mu ɗaga mata rodi, duk lokacin da ta ɗaga rodi za mu ɗaga mata guduma, duk lokacin da ta ce kule za mu ce mata cas. Saboda haka wannan wani abu ne wanda tsakanin shiriya da ɓata, shi wanda Allah ya rubuta shi a ɓata, abin da yake yi sai Allah ya nuna mishi shine daidai, saboda Allah ya nufe shi da gidan wuta. Shine Qur'ani yake cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah ya ce in yana nufin mutum da shiriya, bata sai ya nuna masa bata, kuma ya bashi ikon nesatanta da kyamarta da kinta. In kuma Allah yana nufin mutum da bata, to sai shiriya Allah ya nuna masa shiriyar ita ce bata, sai ya dinga fada da shiriya. Bata kuma sai ya dinga ɗaukanta ita ce shiriya. To amma dai mai rabo, mai tunani, mai hankali, mai hange zai gane ina ne abin yake. Kai duk inda aka ce maka ana kare darajar manzon Allah ne, sai an gaya ma shiriya ne a gurin. Duk inda aka ce maka wannan gurin tozarta ma'aiki ake sallallahu alaihi wasallam, a ce iyayensa suna wuta, ba zai ceto ba, ba shi da amfani, ba a neman taimakonsa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yanda suke ta faɗa irin waɗannan abubuwa, ba su gane ayar inda ta dosa ba, ba su gane inda aka nufa ba, kawai shikenan sai su ce ai ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wannan karatun ba gaskiya ba ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yanzu misali in ka tafi wajen Allah, Allah ka taimake ni. In ka tafi wajen annabi, annabi taimake ni ka gaya wa Allah bukatuna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta saba ga waɗannan mutane guda biyu?
Wannan ya ce ni matsayina barin tafi wajen Allah kai tsaye, na kai Allah ya mun. Oho, kai ka sani, je ka. Wannan kuma ya ce kai ban kai ba, barin je in nemi taimakon annabi ya kai ni wajen Allah. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ɗin nan tsakanin mutum guda biyun nan ta ba su, tana kan kowa. Wanda ya je wajen annabi, annabi taimake ni ka kai wajen Allah, Allah ya mun. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ne, tana nan. Allahu samad tana nan, bata canja ba. Kai baka kai ba ne, ga wanda ya kai a wajen Allah, wanda zai ce wa Allah i Allah yayi take ba ɓata lokaci. Sai ka je ka nemi taimakon sa ya kai ka wajen Allah. Wannan kuma ya ce a ba ruwa na, ni ba zan tafi wajen Allah. Kaga shi wannan ya rena annabi ya je wajen Allah, to ko ya je ma ba zai samu ba. Dalili saboda ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin duk wanda ya rena annabi alaihi salatu wassalam, ba maganan wai neman taimako ya je wajen Allah Allah ya masa ba, hatta ibadarsa ma rushewa take yi. Ga ma'anoni nan cikin suratul hujurat, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, duk yana ishara bisa rena annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da haka wannan shine a taƙaice, a gurguje, na ƙarshe nasiha ga wato fans, su ne mabiya. Saboda su da yawa wani lokaci zaka ga wani mutum in kai karatu ga dalili ka kawo ko aya ko hadisi, duk da haka kuma sai yi zagi a cikin masu comment. To ka sani kai mai zagi, wannan ayar da aka yi istishhadi da ita ka zaga. Yanzu mutanen da suka zagi annabi Nuhu, ai saƙon suka zaga ba shi ba, alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake tabligh na aya, ka kawo aya da hadisi ka dogara da ita, amma duk da haka yayi comment ya zage ka, wallahi billahi alazim ayar ya zaga. Kuma kullum ku kuke cewa in zaka kawo aya ya zama kana da magabaci bisa ayar, ko in zaka kawo hadisi ya zama kana da magabaci bisa hadisin. Shi Abdul Fatih so nawa zai kawo magabaci ya ce a littafi kaza wane ya ce kaza bisa abu kaza, kuma duk da haka a ce ku karɓa ku ki karɓa, wannan ba dole ya fusatar da shi ba. So da haka wannan shine a taƙaice. Ba za mu hana mai zagi ya zagi ba fa. A'a, in baka zage mu ba ai abin bai karɓu ba. A'a, in baka zage mu ba abin bai karɓu ba. Kai zagi, kai sharri, amma ka sani akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Amma ka sani akwai wa amma man khafa maqama rabbih maqama faraddihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Akwai kuma baya fa amma man taga wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. Ba za mu hana ka ba, kai zagi, kai ashar, duk baƙaƙen maganganun da za ka yi ka yi, amma wannan ba zai sa mu yi baya mu yi gezau ba bisa ba wa manzon Allah kariya da fadawansa. Fadawan nan first class na farko sahabbai, second class tabi'ai, ko a gangaro atba'u tabi'in, a gangaro irin su as-salafu salih, su Imamu Malik da sauransu misali, har a gangaro zamanin maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbasi, Allah ya ƙara mu yarda, har a gangaro zamanin maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu. Wa'annan su fadawan manzon Allah ne masu ba wa manzon Allah kariya da firici da rubutu da wato kuma addu'o'i su ba wa ma'aiki kariya. To saboda haka ba za mu hana ka ba ka yi zagi, za mu hana ka ba duk abin da za ka faɗa ma a kanmu, ba mu shirkai ba, ka ce mana ma mu ne gumakan. Ƙarewar shirka ko misali, yawwa, ƙarewan kafirci, ka ce mana mu ne su fir'auna su Namaruzu, ƙarewan kafirci. Amma muna tabbata maka za mu tsaya gaban Allah, kuma muna tabbata maka tabbaci na biyu, ɗariƙa da mu da ‘'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu a cikinta za mu mutu. Shehu Tijjanin nan da baka so a cikin shi za mu ƙare. Shehu Ibrahim ɗin nan da baka so a cikin shi za mu ƙare. Domin su ne suke koya mana ga yadda annabin yake, kuma yanda makarantarsu muka kalla take nuna mana ƙimar manzon Allah. Ba mu ga wani malami ko shehi ko masani Da yake nuna darajar annabi irinsu ba. Don haka mu duk wanda zai nuna mana darajar manzon Allah irin yadda suke gaya mana, wallahi haihata haihata. Kai da kake so mu bar su, to kai ne kake ɓata wa kanka lokaci. Saboda haka mu yanzu muka fara Tijjaniya, ko yanzu za mu fara Tijjaniya, ko yanzu za mu fara faila Shehu Ibrahim. Yawwa, wannan faila ita ce nuna mana darajar ma'aiki. Mu ta istighfari, mun yi kurakurai Allah ya yafe, mu ta salatin annabi mu samu kusanci da shi, mu ta la ilaha illallah imanin mu ya jaddadu, mu yi sallah a jama'a, mu bi iyayenmu mu girmama su. Waɗannan iyayen gidan namu Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da suka ɗora mu akan haka, to inda ma za ka gane, da za ka gane, ka daina magana akan cewa mu basu, in dai dan mu basu ne, domin maganar ka ma ƙara mu take, tana ce mana mu in ka ce mu bari, to kamar ce mana kake da Allah ku yi hanyar tana da kyau. Wallahi haka muke ɗaukan maganganun ka. Saboda haka Allah kiyashe mu, Allah kiyaye imanin mu. Wannan shine ɗan bayani da zamu yi a taƙaice. Allah muna roƙonka ka daɗa bamu wato tabbaci da zama bisa wannan hanya da muke bi na hanyar bayin Allah na ganin ƙimar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah muna roƙonka ka ƙara mana shiriya, ka ƙara yarda da Shehu Tijjani, ka ƙara yarda da Shehu Ibrahim, ka ƙara tsira da aminci da wasila da fadila da darajoji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ƙara wa Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Sayyidina Ali da sauran sahabbai daraja da sauran magabata manya-manyan bayin Allah salihai. Allah muna roƙonka ka jaddada musu rahama. Waɗanda muke tare da su shehunanmu irin su Sautul Islam, Sheikh Tahir Usman Bauchi, su Sheikh Sharif Ibrahim Sale da sauran irinsu shehunanmu da tijai da matasan duka. Allah muna roƙonka ka ƙara wa shehunanmu lafiya da tsawon kwana, ka ƙara musu kuma daraja, kuma Allah ka ƙara mana riƙo da su da kuma bin su. Alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma anta amartana bidu'aik ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا الحمد لله والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillahi, cikakken bayanan Sheikh Aminu Under 17 kenan aka saurara a yayin da ya fito ya tura ya yi bayani, ya tura ban da tura saƙon jajantawa ga Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani akan abin da ya faru da shi, tare da tura saƙo zuwa ga hukumar DSS akan abin da suka yi wa shi Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, tare da kuma jan kunne da jan hankalin Naziru Sarkin Waƙa akan maganganun da ya fito yi wanda ba su dace ba game da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani. Duba da Naziru Sarkin Waƙa ya ɗau side, ya nuna gaba ɗaya ma Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ne ba shi da gaskiya, inda dai an ji yacce shi Sheikh Aminu Under 17 ya yi karatu mai ƙayatarwa akan wannan lamari. Ku ci gaba da biyo mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa da karatuttukan malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.